Eh, Batira Boys ne, Baba wata gyarja mu muje ku zo mu
Wuce haka mai gida.
Ya aka yi, ya jangul ɗin?
Lafiya lau.
Lafiya lau?
Lafiya lau.
Bari in shiga ciki. Ya aka yi, yama?
Lafiya lau wallahi.
Ya jangul ɗin?
Lafiya lau.
Small.
Mai gida.
Lafiya ko?
Lafiya lau wallahi mai gida. Allah ya biya. Allah ya dafa. Mai gida. Na kamar eh.
A gare na ba ci.
Wallahi Allah na ga wannan ya zo yana neman ka.
Waye?
Amma na gan shi ya to a fusace.
Waye? Ko Tanga?
Eh, Tanga mana.
Lafiya ko?
Eh to, lafiya lau wallahi mai gida, amma ban san dai me yake faruwa bane.
Ka san ya fita farauta ko da ba ta yi nama ba ne.
To ni ma na tana haka fa mai gida fa, saboda ka san yanayin yare yanda to ne a gan shi ko na gane shi, na ga ya to a rikice ne.
A gida ya je?
Eh.
Ka san bai san jangul ɗin nan ba.
Bai san jangul ɗin nan ba, ai sa ai saboda yayi hakan na sa yaro a gefe na ce eh ɗan dafin min eh
Ba matsala, ba matsala. Kana ji na?
Eh.
An jima nan da awa 1:30. Za ka je Nasarawa.
Eh.
Kana ji?
Eh.
Za ka je ka yi ma ido baba da kwalta ba.
Aha.
Fasin kana ji? Leda biyu za ka yi mai, amma ka shiga gida.
Okay.
Tsohuwa za ta tambaye ka me ya faru, ka ce ni na aiko ka.
Ba matsala mai
In ka je, kana ji? Ka ture wannan icen da na dora. Ƙasa na haƙa rami na sa ta.
An gama mai gida. An gama mai gida.
Ko bai baka komai ba ka taho saboda shi a taron.
Ba mai gida, an gama.
Dodo! Dodo! Dodo!
Allah ya kare mai gida. Wallahi Allah sai ka ja mu za mu ja magana wallahi. Mu da faɗuwa sai dai zuwa Azra'ilu wallahi Allah me ke tafe da kai ne mai gida?
Wai ina wannan bahagon nan?
Babu wallahi Allah yana cin jangul din wurin dutse, amma an kana so mu je za mu je mu gansa na ja maka.
Gaskiya ya kamata mu je mu same shi saboda akwai magana mai ƙarfi.
Sai yadda kace mai gida.
Saboda abubuwan da yake faruwa ya kamata a ce mu dan zauna da shi mu dan fahimta junanmu. Wajen saboda inda rayuwa za ta yi kyau, ko ba haka bane?
Ba wai bane
Kaga da yadda abokanan mu su ta tafiya a ce ba wannan ba wannan, kuma mu ya kamata mu tsara ma rayuwar mu gada mai kyau wadda za mu taka mu wuce, ko ba haka bane?
Ba bane mai gida.
Dodo Yana ina ne yanzu?
Mu je jangul din dutse yana can a zaune.
Ba wani abu, je mu same shi.
Ya, ko ka ga mun kila kuwa?
Bawa ni dai na ga gittawarsu, amma dai eh tun da dai.
Kai Small.
Mai gida.
Ka taɓa zuwa Kano?
Mai gida, ban taɓa zuwa Kanan nan ba.
To daga yanzu kar ka ƙara shan komai, gobe za ka Kano.
To shikenan.
Kana ji na?
A'a mai gida.
Ka je bakin ruwa wurin Malam Hassan ka ce a nuna ma waye Fijo.
Zan je in tambaya.
In an nuna ma ka ce ni na ce ya saka a motar Kano.
Eh.
Kana ji, zai saka a motar Meku Bus. In ka je Kano ka je kana zuwa ka hau ɗan sau ya kai ka Sabon Gari. Kana ji na da kyau ko?
A'a mai gida.
In ka je Sabon Gari ka ce a nuna ma 'yan turare. Za a nuna ma 'yan turare ka ce waye Muntari na Kaduna. Za eh Muntari.
To shikenan.
In kun je, kana ji, zai kai ka Kantin Kwari, zai baka shaddoji a gwada kanka saboda za mu shiga ta arziki saboda Ibrahim Zubairu zai kai mu wani guri, za mu je gurin uban gidan shi. Kana ji, kuma wannan ba shiga ta arziki ba ce, za mu sauke kadi, za mu aje wannan shiga, kana ji?
Kuma haka ne fa.
Eh, ko ya gani?
Ba bane.
Ya man.
Haka ne mai gida.
Yawa, saboda zai kai mu gurin mai gidan shi.
Eh, ba bane mai gida. Cicin ne Eh.
Mustapha Usman Bakano.
Usman Bakano.
Eh.
Ba bane mai gida.
2023 shi ai sai shi.
Ba bane Kai ka sani mai gida wallahi.
Ko ya ka gani? Saboda bangan nan eh.
Kai ka sani mai gida.
2023 sai shi mai A'a mai gida.
Kar ka ƙara shan komai fa. Saboda drones ka ga loɓa ma a yanda na an so sa Abuja rayuwarsa ta kusa yankewa.
Zanti ne.
Yawwa, to Allah ya kai mu gobe. Eh, Bahago, ka ji sako na ko ka ƙara shan komai daga yau.
Allah ya kare dawa babu. Sai ka sha wallahi Allah, idan ka sha ka barar da raguwar wallahi Allah.
Ai ɗan dodo, ba abin da ya kawo mu kenan ba. Abin da ya kawo mu akan jawabin abin da yake faruwa.
Danga kusar yaƙi.
An kawo aiki, shi kuma Bahago ya fi so a zauna a nan wajen, yana tare da yara a zaune. Gashi ana rayuwa na ci gaba, ga 'yan siyasa suna neman mutane, kai ka fi so ka ringa zama a nan. Bahago, me yake faruwa ne? Gashi an kawo kwangila kala kala.
Da danga ba za ka gane ba ne. Shi yasa ban so mu haɗu ba, duk nema na da kake ina ji ai. Ana gaya min saƙon. Saboda na san cewa da wuya ka ansa wannan saƙon kai tsaye.
Saboda kamata ya irin waɗannan karafunan don mu aje su mu daina aiki da su, saboda siyasan nan ta 223 ɗin nan mai zafi ne. Ka san mu ba baƙin aikin nan bane. Ba inda ba ma shiga akan irin wannan siyasan da ake yi. To ya kamata irin yaran nan ka san karatun da zaka ringa karanta musu, ko ba haka bane?
To ina Tanga, ka san dalili na na yin haka? Wannan bata kamace mu ba. Shekara nawa ana buga gangan muna taka rawar ganin. Amma me muka tsira da shi bar da sai da maro? Eh?
Ka duba gani fa. Badda sai da maro mu kashe 'yan uwan mu yawan wannan.
Dama ni abin da ya kawo ni kenan, amma jawabi akan abubuwan da nake gani. Ka san ita siyasa harkar karatu ce. 223 ɗin nan ba maganan wasa ba ne, mu bari mu koma.
Da danga kakkai haka.
Na san ka fahimce ni.
Kakkai haka, akwai hanya mai bullewa.
To Wata irin hanya ce babu?
Ka duba. Ko don sahabu za ka ko don sahabu za ban musu baya mai kyau. Kar ka juya tanga.
To ba matsala ba.
Saboda kai ka sani tun muna yara fa. Bai kamata rabuwan kanmu ba fa.
Na ji daɗin Na ji daɗin wannan jawabin da kai bago, ba wani abu. Insha Allah za su san da za yi.
To kana ji ko? Ina da magana mai kyau.
To shikenan.
Akwai wani mai gida da ya sami wanda zai taimake mu a rayuwarmu. Duk wannan banga ya kamata mu biya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka kuma 2023 a nan wasu state ɗin nan namu na KD mu mun san shi zai riƙe kambu.
Gaskiya.
Honorable Mustapha Usman Bakano 2023 a jam'iyya mai lema, ma'ana PDP, ka gane, shi ne zai fito. Kuma ya ce in muna da kwali, in a cikinmu akwai wanda zai koma karatu, zai koma. Yanzu ka duba bawan Allah nan da ya rayuwarsa ta wannan, ka duba yadda
Ai na ji labarin shi, mutum ne mai kyautatawa, ko ba haka ba ne? Yanzu a daina maganan karatu, tunda kaga yanzu mu dai mu sa yara, ko ba haka ba ne? Saboda yanzu rayuwa ya dai mu yi makin din ya za a yi a tara nan a tara nan, saboda siyasan nan mai zafi ne. Ka san su waye za ka bi, ka san su waye za ka zauna da su, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne ga danga. To yanzu kana ji ko, na tura Kano, ya ce an so kaya na alfarma, zai kai mu gurin shi mu zanta da shi, amma wannan shigar duk zamu daina ta.
Ba matsala.
Yanzu an je an so shaddoji Kano. In an so nan da sati ɗaya zamu je mu same shi.
Ba matsala. Ba matsala bago, muna tare.
Na ji daɗin haka kuma tsofaffi za su ji daɗi.
Ba matsala. Ba matsala.
Wannan duk shirme ne.
Kai dodo, duk da ka ji abin da ake gaya ko?
Abuja haka mai gida, amma ba ma son tafiyar cin amana.
Ai kai ka sani, kai ka san bago bago baya cin amana, bago yana gayan gaskiya ne.
Salon ya riga ya canza.
Yaron nan naka ya yake haka ne? Bai yadda ba ne?
Kai kai dodo bai kamata kana gayan irin wannan maganan ba. Bago baya cin amana. Shi yasa kaga tare na da shi tare ɗaya ba tun yau ba.
A wuce haka. A wuce haka mai gida.
An yi siyasa kala kala, an yi siyasa mai daɗi da mara daɗi.
Mu je taka Mu je in taka
Ba inda ba mu aura ba. Ba wani abu bago.
Yaman. Allah duk wanda ya zo maran nan a dai san yadda za a iya. Kore shi kawai, mun daina. Ko ba haka bai je gidan uwar sai siya, barin je ya raka su.